Jama'a barka da sake saduwa da ku a nan ɗakin watsa shirye-shirye na BBC ga takaitaccen labaran duniyar da kuma wasanni. An rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya mai cike da tarihi a Sudan da nufin kawo ƙarshen rashin zaman lafiyar shekaru 17. Jirgi na farko da ya taso daga Isra'ila ya sauka haɗaɗɗiyar daular Larabawa a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke ƙara yauƙaƙa dangantakarsu. Sudan ta rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya mai cike da tarihi tare da ƙawancen ƙungiyoyin 'yan tawaye da nufin kawo ƙarshen tashin hankali wanda ake yi na shekaru 17 a yankunan Darfur da kudancin ƙasar. Firaminista Abdallah Hamdok da ya ce rattaba hannu kan zaman lafiyar wanda aka yi a Juba tsakanin gwamnati da 'yan tawaye shimfiɗa ce ta kulla kyakkyawar alaƙa tsakanin su, duk wadda cewa manyan ƙungiyoyin 'yan tawaye biyu ba su amince ba. Yarjejeniyar dai ta shafi batutuwa na kamar mallakar filaye da raba madafun iko da dawo da miliyoyin 'yan yankin da rikici ya raba da mahallansu. To an dai ɗauki dogon lokaci kafin a cimma wannan matsaya. Kusan mutane 300,000 ne dai aka kashe a faɗan da 'yan tawaye da dakarun gwamnati suke yi tun shekarar 2003. Tun a watan Oktobar bara ne kuma gwamnatin Sudan da ƙawancen 'yan tawayen suke tattauna a birnin Juba na Sudan ta Kudu. Sai dai kuma biyu daga cikin ƙungiyoyin 'yan tawayen da ke iko da kudancin Kordofan da kuma yankin Blue Nile da Jabal Marra a yankin Darfur ba su amince da wannan zaman lafiya ba. To yanzu kuma bari mu duba wasu labaran duniyar. Adadin waɗanda suka kamu da cutar corona a Amurka ya wuce miliyan 6. Jami'ar Johns Hopkins ta ce an samu karuwar mutum miliyan 1 cikin wata guda a ƙasar. Amurka ce da ke sahun gaba na yawan waɗanda cutar corona ta kama da waɗanda suka mutu a sanadiyarta a faɗin duniya. Hukumomin Hamas sun rufe sansanin 'yan gudun hijira da ke zirin Gaza, tare kuma da tilasta mutane zaman gida a ƙoƙarin yaƙi da cutar corona. Yankin dai ya samu mutane 177 da suka kamu da cutar cikin mako guda. 'Yan sanda kuma na sintiri a tituna da gargaɗin mazauna gidaje 97,000 da ke zaune a yankin na mutum miliyan 2 su gujewa fitowa waje da kuma buɗe kantuna. Zirin Gaza dai ya daɗe yana fama da rashin ingantaccen fannin lafiya. Tsohon shugaban India Pranab Mukherjee ya rasu yana da shekaru 84 bayan kamuwa da cutar corona a farkon wannan watan. Makonni 3 da suka wuce ne da aka kwantar da shi a asibiti saboda matsalar da ya samu a huhu, inda ya kasance kan na'urar taimakawa numfashi cikin mawuyacin hali. Mr. Mukherjee dai shine shugaban ƙasar India na wato na 13 tsakanin shekarun 2012 zuwa 2017. Hukumomi a Rwanda sun kama mutumin nan da ta dalilinsa ne aka yi wani fim kan kisan kiyashi a ƙasar, wato Hotel Rwanda. An kuma gurfanar da shi a birnin Kigali. Ana dai zargin Paul Rusesabagina da laifin jagorantar wata ƙungiyar 'yan ta'adda. Sun ce kuma an yi kuskuren nuna tsohon manajan otal ɗin a Kigali a matsayin mutumin kirki wanda ya kuɓutar da ɗaruruwan jama'a a cikin fim ɗin. Alhalin kuwa sai da ya karɓi kuɗi a hannunsu tare da watsi da marasa kuɗi. Sai dai shi Mr. Rusesabagina ya musanta aikata waɗannan zarge-zarge. Jirgin fasinja na farko a tarihi da ya taso daga Isra'ila ya sauka birnin Abu Dhabi na haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Wannan da ya faru ne bayan ƙasashen biyu sun amince da yarjejeniyar zaman lafiya a farkon wannan watan. Amban jirgin ya ƙera tara sararin samaniyar Saudiya wanda a baya aka haramta jiragen Isra'ila yin hakan. Cikin jirgin dai akwai wakilan ƙasashen Isra'ila da na Amurka waɗanda suka taimaka domin cimma yarjejeniyar. Ga Aishatu Musa da fasarar rahoton wakilar BBC a Gabas ta Tsakiya Yolande Knell.
Wannan jirgin na kafa tarihi. El Al 971 ya isa Abu Dhabi kai tsaye daga birnin Tel Aviv. Manyan jami'an Amurka sun rufawa takwarorinsu na Isra'ila baya a shawarwarin da za su yi da daular ƙasashen Larabawa kan batun buɗe ofisoshin jakadanci da tahiye-tahiye da kuma kasuwanci.
Very good.
Wakilar BBC ta ce tana yin wani gwajin COVID-19 na daƙiƙa 30 wanda Isra'ila ta bullo da shi, wanda kuma za a yi amfani da shi a filin jirgin saman Abu Dhabi.
That's where we translate the smell.
Muna tura iskar zuwa wannan na'urar.
Fasahar zamani ce babban dalilin da ya sa daular ke neman yin ƙawance da Isra'ilar.
COVID free.
Ba ki da COVID-19. Na yi ta fatan ganin Isra'ila ta kasance wani ɓangare na Gabas ta Tsakiya, ta ƙara kusantar ƙasashen ta yadda za mu haɗa kawunanmu a fannin fasaha da kiwon lafiya da kuma ƙere-ƙere.
A 'yan shekarun nan tun ma kama a hito fili a ƙulla dangantakar, ministocin Isra'ila sun ziyarci daular ƙasashen Larabawan. Ƙasashen biyu masu ƙarfin soja na fargabar take-taken Iran a yankin.
Behind this is a
Wannan ya samo asali ne bayan daular ta fahimci cewa Isra'ila tana da ƙwarewar da za ta zama da amfani idan ƙasashen biyu sun fuskanci barazana. Idan haka nan kwatsam yankin ya ƙara tsunduma cikin mummunan rikici.
To sai dai Falasɗinawa na ganin cewa an yi musu yankan baya. A lokutan baya, ƙasashen Larabawa sun yi alkawarin cewa sai an warware rikicin Falasɗinu da Isra'ila ne kawai za su amince da Isra'ilar.
Ina gaya wa Isra'ila cewa za ta iya yin hulɗa mai kyau da dukkan ƙasashen Laraba 22, amma har yanzu sojojinta na mamaya. Muddin ba su daina mamayanmu ba, to kenan babu wani ci gaban da suka samu.
Abu Dhabi until Tel Aviv.
Ganin cewa a yanzu ana hulɗa kai tsaye, wasu matasan daular ƙasashen Larabawa da na Isra'ila sun shiga tattaunawa ta intanet. Yayin da dangantaka da daular ke ƙara bunƙasa, Isra'ila na fatan cewa nan ba da jimawa ba wasu ƙasashen Larabawan za su bi sahu.
To koya masana ke kallon wannan mataki? Kaddam Siddiq Isa mai sharhi ne kan al'amuran Gabas ta Tsakiya kuma mazaunin Dubai, ga kuma abin da ya shaida wa BBC.
Wannan wani abu ne wanda yake kamar a ce baƙo sosai, kuma abu ne wanda tabbas a cece kuce mai yawa zai samar ta fuskar wanda za su yi Allah wadai da shi a matsayin wani mataki na kamar kwayewa a matsalar Isra'ila da Falasɗinawa, kwayewa Falasɗinawa baya, wanda ita kuma a daɗe daular Larabawa da waɗanda suke ganin sun fahimci a hikima ko kuma abin da suke ganin hikima na ɗaukan matakin da ta ɗauka, su suna ganin cewa irin wannan matakan a hali da ake ciki na siyasar duniya a yanzu su ne matakai na zahiri wanda za su iya kaiwa ga a samarwa ta ƙasar Falasɗinu ko kuma samar da ƙasar Falasɗinu mai 'yanci wacce take za ta rayu a kusa da kusa da ƙasar Isra'ila, kamar yadda matakai da kuma manufofi na Majalisar Ɗinkin Duniya suka samar. Ita Isra'ila kam tabbas wani babban nasara ce za ta kalli abin ta fuskar cewa ita babban abin da ta sa a gaba dama shine samarwa a ƙasar karɓuwa daga ƙasashen Larabawa wanda take cikinsu gaba ɗaya, da kuma samar da hulɗar diplomasiya tsakaninta da waɗannan ƙasashe. Ita kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa, kamar yadda take faɗa, wannan matakin da ta ɗauka shine wanda ya samar da cewa Isra'ila ta janye matakinta na ƙara mamayar ko kuma ƙara haɗo wasu ɓangarori na Falasɗinawa zuwa cikin ƙasarta.
Za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. A fagen wasanni, Manchester United ce ke gab da kammala yarjejeniyar dan wato ɗauko ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Ajax Donny van de Beek, bayan da ƙungiyoyin biyu sun amince kan farashin dala miliyan 53. Dan wasan ɗan Netherlands mai shekaru 23 zai rattaba hannu kan kwantiragin shekara 5 domin ya samu buga United ɗin wasa a kakar wasannin 2020 da 2021, inda za su kara da Crystal Palace a ranar 19 ga watan gobe. An fitar da wani ɗan wasa daga gasar Tennis Open ta Amurka bayan an tabbatar da cewa ya kamu da cutar corona. Dan wasan da ba a bayyana sunansa ba dai bai nuna alamun cutar ba, to amma kuma zai killace kanshi na kwanaki 10. A jiya Lahadi kuma aka maye gurbin dan wasan Faransa lamba 17 Sid Benoit Paire da ɗan wasan Sifaniya wato Marcel Granollers. Ƙungiyar 'yan wasan tennis ta Amurka ita ce ta fara fitar da sanarwa kan ɗan wasan da ya kamu da wannan corona. To za ku iya samun dukan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.